محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, a irin wannan yini mai albarka, koko yau muna 13 ga watan Zulqa'ida shekara 1447 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 1 ga watan Mayu shekara 2026 shekara ta miladiyya. To kamar yadda kuka sani, a irin wannan yini mai albarka muna karanta wannan littafi Mukhtasar na Khalil bin Ishaq bin Musa al-Jundi al-Masri, wanda wallafa kan mazhab al-Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihi wa jami'a. Wannan mazhab na Imam Malik mazhab ne wanda aka gina akan koyi da magabata salihai, kamar yadda Ibn Abi Zaid al-Qayrawani yake faɗa cikin Risala: wa fi ittiba'i salaf salih naja wa hum qudwa fi ta'wili ma ta'awwalu wa istikhraj ma istanbatu. Su magabata salihai su ne mafi mutanen da suka fi cancanta a yi koyi da su kuma a bi ta'awilin su da abubuwan da suka yi istinbadi. Ibn Salah yana cewa kana mazhabuhu mazhab ahli al-haqq min ghairi bid'a. Mazhabin Malik mazhabin mutanen gaskiya ne wanda yake babu bid'a a ciki. Mun san kuma yadda bid'a take, kamar yadda manzo Allah alaihi salatu wassalam aka rawaito ya ce wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dalala. Mafi sharrin al'amura su ne wanda aka kirkiro bayan shi, sannan kuma kowace bid'a bata ce. Saboda haka wanda yake so ya bauta wa Allah kan mazhab na magabata wanda ke babu bid'a a ciki, to gashi ga wannan mazhab na Imam Malik bin Anas, Allah ya ba mu ikon riko da shi. To har yanzu dai muna magana game da wakilci a wurin sake aure. Mun tsaya ya ce wa fi ja'ali in shi'iti aw idha kamata. Sai mun ɗan koma baya kaɗan da ya ce wa raja'a malikun ila biqa'ihima biyadiha fil mutlaqi ma lam tuqaf aw tuta. Malik yana da wata fatawa cewa wanda ya ba matar shi at-takhyir, shine zaɓi, aw at-tamlik, ko ya mallaka mata igiyar auren ta, auren shi a wurinta. Da Malik yana da wata fatawa cewa wanda ya mallaka ma mace irin wannan abun ko ya bata zaɓi, to a yi mata jinkiri nan take kafin magana ta rabu ko a bar wurin ta yi hukunci. In ba ta yi hukunci ba har magana ta rabu, aka shiga wani labari ko aka bar wuri, to wannan zaɓi ko wannan mallakan wurin Malik ta faɗi. Shine ra'ayin shi na farko. Shine aka ce wa raja'a Malik ila biqa'ihima, amma daga baya Malik ya nazari sai ya dawo cewa a'a, duk mutumin da ya ba matar shi zaɓi ko ya mallaka mata igiyar sakin ta a hannunta, to ya dawo ila biqa'ihima, su biyun nan, wato zaɓin da mallakan, biyadiha, suna nan a hannunta, fil mutlaq, in ya ce na mallaka miki ko na baki zaɓi ba tare da ƙaidi ba, ba tare da allaka shi da wuri ba ko zamani ko wani abu, ma lam tuqaf aw tuta, matuƙan matan nan ba a kai ta gaba alƙali bai tsayar da ita.
In an ganta gaba alƙali ya tsayar da ita, ya ce to dole ki zaɓa ɗayan biyu, ko ki sake kanki, ko ki zaɓi zama da mijinki, ko ni alƙali in kaɗar da wannan zaɓi ko wannan mallaka. Ta koma wurin wa? Ya koma wurin miji. Shine ya tsayar da ita. Au tuta, ko bayan ya mallaka mata, ko ya bata zaɓi kuma sai can kuma wani abu ya kai ga ya take ta. Takin nan da ya nata ya zama taki ne wanda da kanta ta bayar da kanta, tana mai yarda, ba tilastawa ba. To wannan takin da ya mata ya nuna wannan zaɓi da ya bata ya faɗi. To yanda Malik ya koma irin wannan hukunci ka mata shi'iti, domin wanda ya ba mace zaɓi ko ya mallaka mata sai ya ƙara da ya ce mata shi'iti, duk lokacin da kika so. Kun ga ya ƙayyade mata da duk lokacin da take so kenan, ba sai a lokacin ba ko? Wa akhadha Ibn Qasim bis-suqut, amma Ibn Qasim ya wannan fatwan Malik ta farkon nan ita yake riko da ita, cewa in miji ya ba matar shi zaɓi ko ya mallaka mata igiyan saki, to nan take ta yanke hukunci. In ba ta yanke hukunci ba, to saqata bis-suqut, yani haƙƙinta ya faɗi, shikenan ya koma wurin miji. Wa kenan wurin Ibn Qasim a fatawar Malik ta farko shine nan take za a yi wannan al'amarin, ba maganan ya wanzu a ce sai daga baya. Wa fi ja'ali in shi'iti aw idha kamata, ba an ci mata shi'iti ba, amurki biyadiki, wannan duk an yarda cewa akwai tarayyuf, akwai nazara, akwai zamani da za a jira ko, tunda ya ce sai tana so ko. To in ya ce maimakon ya ce mata shi'iti, ya ce in shi'iti da harf in, ba mata ba, ko idza shi'iti, idza zarf, wannan in kuma shartiyya, aw kal mutlaqi, ko kawai bai kayyade shi da zamani ba mata, bai kayyade shi da idza ba ko in, wato a sake taraddud, akwai taraddudi. In kun duba wurin taraddudi, ina ne wurin ne? Taraddud ko gashi na ƙasa, lil mutaakhirin, malamai na baya sun yi taraddudi. Qala Asbagh, in qala in shi'ti, in miji ya gaya mace in kina so, fal amru bi yadiha, cewa al'amari yana hannunta, ma lam tuta, matukan ba take ta ba. Wa in qala idza, ko ya ce idza, fa yabqa bi yadiha, idza shi'ti, to yana zama a hannunta, walau wata ko da an take ta. Wa fil mudawwana, a cikin mudawwana, in qala qala laha, in ya ce mata anti taliq, ke sakakka ce, in shi'ti, in kina so, aw idza shi'ti, ko lokacin da kike so, wa zalika bi yadiha, to wannan yana hannunta. Wa idza iftaraqa, amma sun rabu, hatta tuqafu aw tuqa, har sai an tsayar da ita alƙali, ko sai an take ta. Ina za a sa ina? Okay. To akwai taraddud. In kaga taraddud, ba a samu nassi daga magabata ba, sai malaman bayan su yi ijtihadi, kuma sun ijtihadi dan adalcin mazhab, adalcin ta za ta ce maka wannan hukunci ba'ada taraddudil mutaakhirin ne, ba na farko ba ne. Shi yasa mazhab an tsare ta. In kaga Malik ya ce ma ra'aituhu inda salaf, ban ga salaf suna yi ba, Shi Malik bai ɗauki kanshi mana salaf ba, yana nufi tabi'ai da su ne salaf, amma darajar su tabi'i tabi'in ba salaf ba ne. Salaf shine tabi'ai da sahabbai. Akan wannan aikin su ya gina mazhab ɗin nan gaba ɗayan shi. Kuma in abun ijtihadi ne, kamar yadda Ibn Abi Zaid ya ce wastikhraj mastanbato, abinda suka yi istinbadi suka fitar da hukunci ya fi cancanta mu bi akan mu wanda za mu yi namu. Illa idza kan, sai dai wani abu ya bayyana wanda yake ya saba ma zamani ya fitar da shi, ba wai hankali da nassi ba. To akwai taraddudi. Kama idza kanat ga'ibatan wa balaghaha, shi ma wannan hukuncin kaman akwai taraddudi a cikin ci. Idza kanat ga'ibatan fa balagaha, bata nan lokacin da mijinta ya bata wannan khiyar din ko ya bata tamlik din, sai daga baya aka bata labarin cewa ga mijinki fa ya mallaka miki wannan abun. Shin a nan take da ya zo mata za ta yanke hukunci, ko tana da tarayyuf, tana da lokaci akan mazhabin Malik, ko ba ta da lokaci akan mazhab Ibn Qasim? To shine wannan taraddudi har yanzu akai. Wa in ayyana amran ta'ayyana, amma in miji ya ayyana wani al'amari, misali ya ba da lokaci ko ya ba da wuri, to wannan ya ayyana a cikin wannan zaɓi da ya bata ko mallaka. Wa in qala ikhtartu nafsi wa zawji aw bil aksi fal hukmu lil mutaqaddim. Aw in mace aka bata zaɓi, da aka bata zaɓi sai ta ce ikhtartu nafsi wa zawji. Miji ya ba mace zaɓi, amruki biyadiki, al'amarin na hannunki. Sai ta ce na zaɓi kaina da kuma mijina. Wa bil aksi, ko ta ce na zaɓi mijina da kaina. To shine ya ce fal hukmu lil mutaqaddim, wanda ta fara faɗan nan da shi za a yi hukunci. In ta fara cewa na zaɓi kaina da mijina, to kenan ta rabu, tunda ta fara zaɓen wa kanta. Amma ta ce na zaɓi mijina da kaina, sai a ce ta zaɓi mijin, kenan za ta zauna da miji. Eh, bi makanin au zaman. Eh. Eh. Eh, wannan za mu zo kan shi. To wa huma, to wayannan al'amuran guda biyu, kun san abubuwa guda uku ne. Akwai taukil, wakkalawa. Tuntuni mun yi shi cewa in mutum ya wakkala ma mace, na wakkala miki igiya aure ki, na wakkala miki, ke wakiliya ce. To a kowane lokaci zaka ce na ƙwace. In ka ba ta zaɓi ko ka mallaka mata, ba wai wakiliyarka ba, to wannan zaɓi da mallaka mata, ya ce wa fit tanjizi li ta'liqihima bi munajjiz wa ghairihi ka talaqi. Kun san a saki, in mutum ya rataya allaka sakin shi da wani abu, sai abun ya faru, ta saku ko? To kuma ta'aliq iri biyu ne. Ana iya yi da amr mustaqbal mumtani, abu wanda yake nan gaba ne zai zo amma kuma yana da wahalan aukuwa, kamar me? Fa illa mastis sama, in kin shafi sama, aw sharibtil bahr, ko kika sha ruwan teku duka, aw muhtamalun ghairu ghalib, ko wani abu ne yana iya yiwuwa amma bai rinjaya sa ya faru ba, kame ka in qadima Zaid, ka ce ma mace kin sauko in Zaid ya zo.
Ta saku. To kaman yanda yake a saki, to haka yake a zaɓi, haka yake a mallakawa. Duk abin da ake allaka saki da shi, haka yake a zaɓi da takhyir. To kun san a saki, in mutum ya allaka abu da abu mustaqbal mumtani', kaman ya ce anti taliq in sharibti ma al-bahr, ke sakakka ce in kin sha ruwan teku, wanda yake ba ta iya shanye ruwan teku ko? In ta shanye ruwan teku ba ta iya yi ko? To a talaq nan take ta saku. Tunda ba za ta iya ba, saboda haka sai a cire sharaɗin da ba za a iya ba, mustaqbal mumtani' ba zai yi ba. Ko ka ce in ta shafi sama, tunda ba an wa anna lamasna as-samaa fa wajadnaha muli'at harasan shadida wa to dan adam zai iya lamasin sama? To wanda ya abu da abu mustahil, sai a ce nan sake ta saku. To haka ma wanda ya sake koko ya ba matar shi zaɓi ko ya mallaka mata igiya aurenta, sai ya rataye wannan zaɓin da tamlik ɗin da wani abu wanda bai yiwuwa, nan take ta saku. Tana da zaɓi kai. Kat-talaqi. Walau allaqahuma bimaghibihi shahran faqadima wa lam ta'lam wa tazawwajat fakal waliyayn. Mutum ne ya rataya ɗaya daga cikin wayannan biyun, zaɓi ko mallakan aure, bi maghibihi shahran, ce mata in na yi wata ɗaya ban dawo ba, na baki zaɓi, ki zaɓi kanki ko auren. In zaɓi ne, kun san ba'ini ne. In mallaka ne, ya danganta daga abin da ya mallaka mata, igiya ɗaya ne ko biyu ko uku. To da ya mallaka mata ɗin nan, ya ce sai ya bi maghibihi shahran faqadima, ce mata bayan wata ɗaya in ban dawo ba, to na mallaka miki kaza, ko na baki zaɓi tsakaninki da aure na. Faqadima, sai mijin ya dawo kafin wata ɗaya ya ƙare. Walam ta'lam, ita kuma bata san cewa ya dawo ba, bata san ya dawo ba. Saboda haka sai ta sake kanta, tunda ya ce shahar ko, ita kuma wurinta wata ɗaya ya cika, sai ta sake kanta, ko da zaɓi wanda yake ba'ini ne, in ta zaɓi kanta shikenan ba'ini. In kuma mallaka ne ta sake kanta, in ɗaya ne to akwai sauran saki biyu. To in dai ba'ini ne ta zaɓi kanta, bayan ta zaɓi kanta nan kuma da ta ƙare idda, sai ta je ta yi aure akan ta sake mijinta, sai ta je ta auri wani namiji. Shi kuma mijin nan da ya dawo bai gaya mata ya dawo ba. Sai daga baya sai ya ji, ah, wannan matan nan fa har ta je ta yi aure. To shi ne aka ce fakal waliyaini, fakal waliyaini, hukuncin daidai ne kamar mata ce tana da waliyai guda biyu, suka aura mata aure a lokuta daban-daban. In na farkon da ya sadu da ita matar shi ce, ba ta na biyun ba, ko? To wannan mata ɗin nan da mijinta ya zo ya same ta ta yi wani aure, sai kai ƙara wurin alƙali. Ya ce, na ce mata na rataya wannan zaɓin nan da na bata, na rataya shi ne da cewa wata ɗaya, kuma na dawo kafin wata ɗayan, bata sani ba ne.
Sai a ce to wannan mijin biyun nan da ta aura sun sadu? In sun sadu, sai a ce to matar shi ce na biyu. In ba su sadu ba, sai a ce to sai ta koma wurin wa? Mijin farko. Sai ta koma wurin mijin farko in ba su sadu ba. Eh.
Sai an ɗaura auren ne yau, misali, da daddare sai matar suka kai ta tare, sai ga shi wannan miji ya
Ta tare kace da an kulle ƙofa, an sa sitar, an kulle shi kenan. Sun yi ba su yi ba, ta yi, an yi. To ai abin da ya fi mamaki shine da ya ce wa mafhum, da ya ce wa illam ta'lam, ina ne wurin sharhin? Akwai cikin sharhi. Kun ga layi na ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, na biyar ko? Na biyar, kun ga layi? A'a, shine ya ce fahiya lahu wa illa fahiya lil awwal. Kun ga wurin? Wa mafhum wa lam ta'lam annaha in alimat bi qudumihi qabla faragh ash-shahr wa talaqat nafsaha wa tazawwajat fala takunu lith-thani wa huwa kadhalika ittifaqan. Ba ita ba, ai bata san ya zo ba ko? Sai ta sake kanta ko? Kuma ta je ta auri wa? In namijin nan ya sadu da ita, ta koma tashi. In bai sadu da ita ba, tana nan matar wa? Na farko. To da ya ce in bata sani ba, me mafhumin shi? In ta sani fa cewa ya zo ya laɓe wani wuri ya ƙi zuwa, kun san maza da makirci ko? Ya ba ta sharaɗi, zai yana da wata matan ko yana neman wata, ya laɓe. Amma in ta san ya dawo, sannan kuma ta sake wani auren, sannan kuma wannan mijinta ta aura ya sadu da ita ko? To har yanzu matan mutumin wane? Na farko ittifaqan. Ta yi zina. Ta yi zina. Eh.
A nan ƙasar makallahu, saboda tana son wannan sabon miji, ba su riga sun sadu. Sai ta ce sun sadu.
Tana son sabon miji.
Tana son sabon miji.
A'a, to shi mijin nan sai ya kawo bayyana. Bayyana sai an kawo mata biyu alal aqal sun ce eh, mun yi zafaf, mun kai ta, mun wanke ta, mun sa ta ɗaki. Ai ba haka kawai da magana ba. Sai da bayyana. Eh. A ba za mata haddi ba. Dan shubha. Eh. Ka duba sharhin. Eh. Eh.
Sai lokaci wata gudan ya wuce ba ta yi ba ta zaɓa ba. Wannan rashin zaɓin nan da rashin hukuncin da ta yi ba.
To duba sharhin, duba sharhin. Yace wa in ayyana az-zawju litakhayyir aw tamliki amran ko? Ya ayyana al'amari. Ka an yuqayyidu ikhtiyariha bi zamanin aw makanin ko? Ya kayyada shi da wani lokaci ko wani zamani. Ta ayyana wannan zamanin ko lokacin ya ayyanu. Fa idan qada ma ayyanahu, in wannan abun da ya ayyana ya wuce, saqata haqqaha, sahaqaha, haƙƙinta ya faɗi. To fa kawaliyaini ko wa bi hudurihi wa lam ta'lam fa hiya ala khiyariha. Wa bi hudurihi, in kuma wanda aka ba wato ina ne wurin yake? Wa bi hudurihi ay ala qudumi ghaibin ghairihi min safarihi. Miyan qala la, in mutum ya ce ma matar shi In hadara fulan, in wane ya zo, min safarihi, daga zuwan shi, daga tafiyar shi, fa amruki biyadiki, ya rataya al'amarinta da zuwan wane. In wane ya zo daga tafiyar shi, al'amari biyadiki, aw tamlikan ko takhyiran aw tamlikan, wa hadara fulan, kuma wannan ya zo min safari, daga tafiyar shi, kamar yadda shi miji ya allaka, walam ta'lam bi hudurihi, kuma bata san cewa shi wannan da aka rataya ba ya zo, fa hiya ala khiyariha, to tana nan akan zaɓin ta fi talaq wa adamihi, za ta iya sake kanta kuma za ta iya barin kanta. Mata alimat bi hudurihi, duk lokacin da ta san ya zo, fala khiyar hina ta'lam, zaɓin ta yana na har sai ta sani. Wa utubira at-tanjizu qabla bulughiha, wa hal in mayyazat aw mata tuta aulani. Yarinya ce mutum ya aura wadda yake ma bata balaga ba, amma kuma ana iya itibarin zaɓin da ta yi. Mutum ya auri yarinya kafin ta balaga, sai ya ba ta zaɓi, in ta zaɓi kanta, to ana iya ƙabla bulughiha, kafin ta balaga, ana iya karɓan aiwatar da abin da ta yi. Amma akwai tambaya nan: wahal in mayyaza, shin wai sai ta zama mumayyaza, ba kan ƙaramar yarinya ba, shekara 5 ma ba san me ba san ma me aure balle saki, aw mata tuta, koko sai lokacin da ta kai lokacin da za a iya takin ta? Aula ne. Akwai magana biyu a babin auren yarinya bata balaga ba. Dole a sake muraja'a, a sake muraja'an wannan al'amari bainal fuqaha. Ba kuma wani abu ne ya kawo a sake muraja'a ba, zamani ne. Manzo Allah alaihi salatu wassalam yana da kwaɗayin sadar da alheri zuwa ga al'ummar shi, har yayi ijtihadin cewa in mace na da ciki ko in mace na shayarwa, murdi, to sai kuma miji ya sadu da ita, ta ɗauki wani ciki, ga shayarwa kuma ga ciki, ko zai cutar da wa ɗaya yaron, ɗayan yaron, ko dai na ciki ko na waje. Sai manzo ya ƙoƙari ya ce na yi roƙo, laqad hamamtu an anhaakum an ghila, na yi ƙoƙari, na yi yunƙurin in kusan haramta muku, in hana ku, in mace tana shayarwa to ka aje mata. Amma ya ce sai ya duba Romawa da mutanen Furs, matansu suna shayarwa kuma mazajen na zuwa musu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa zuwa, bai taɓa fita daga Jaziratul Arab ba, iyakan asira Sham kawai taɓa shiga yana yaro kafin nubuwa. Amma lokacin annabci bai taɓa shiga ko Sham bai je ba, Falastin bai je ba, Al-Iraq bai je ba, bai je Iran, Farisa ba, bai sani ba, wa Rum bai taɓa shiga ƙasashen Romawa ba. Da ya ce da ya duba Farisa da Rum kenan, ya tambaya ne aka bashi me? Aka bashi labari cewa suna yi, bai cutar da su. Misali, zai iya tambayar Salman Farisi, yaya kuke a can mata, in mace tana shayarwa ya mijinta yana guje mata? Sai ce a wurin mu haka za, domin ya sani ko. Suhaib ar-Rumi zai tambayin shi, ya gaya mishi, sai ya gane cewa baya cutarwa, sai ya ce to faghilu, kuma ku yi. Wanda ya tabbatar da duk abin da zai cutar da al'umman Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko menene in zai cutar da al'umma, annabi yana kwaɗayin kada wannan cuta ne ya same shi. Inda kuma duk abin da ke alheri ne, yana ƙoƙari ya jawo shi zuwa ga al'ummar Muhammad. Wannan ƙa'ida ce Tabbatacciya. Saboda haka daga baya in an zo an gane wani abu wanda malamanmu suna gani sun yi istinbadin shi mina sunna, sai aka zo aka same shi yana da matsala. Ainihin bin sunnan shine a cire wannan hukuncin iyakan gwargwadon cutarwar shi. Shine sunna. Ba za a ce a'a dan ana yi dawa za mu yi, ko dan annabi ya ce a'a. Shine auren yara wanda ba su balaga ba. Kuma Qur'ani ya ce wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Masu tafsiri nan duka hadda Malik bin Anas ya ce in akwai yatimi a samu waliyi da zai riƙe kayan shi da dukiyar shi, amma in ka juya mishi kada zakka ta cinye har sai sun isa nikah aure. Hatta idza balagu, sai aka gane ashe aure yana da iyakan da ake isa, shine mai haila wurin yarinya da mafalki wurin ne wurin nan. Ashe aure yana da lokaci. Hatta idza balagun nikah. To ina ka samu a yaro? Akwai aya da suke ga wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahid. Wayannan daga cikin matanku, nisa'ikum, matanku wayanda sun yanke ƙauna daga haila, ya isna min al-mahid, eh, sun yanke ƙauna daga haila. To irin ƙaunan iri-iri ce. Me idda su? Wata nawa? Wata 3, domin sun tsufa ba sa haila. Sai kuma Allah ya ce wallahi lam yahid, daga mai min nisa'ikum, min nisa'ikum, daga matanku. To sai malamai suna fassara wallahi lam yahid, sai suna fassara shi wallahi la yahid. Akwai farq. In na ce muku lam ya'til mudarris, lam ya'til mudarris da la ya'til mudarris, ma'ana su ɗaya? Na farko me? Akwai ihtimal me? Na biyu fa babu ko? To wallahi lam ya'is akwai ihtimal sai haila amma ba sai haila ba. Mata kenan. Ba kamar yarinya da bata balaga ba ta haila. Me yasa? Domin ka aurar da abubuwa da yawa, ka aurar da Qur'ani da ya ce akwai shekarun aure. Hatta idza balagu, akwai shekarun aure. To ba abu da ya rage shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure Aisha kamar Hisham yanda ya aure ta tana shekara 6, sannan kuma bai sadu da ita ba sai da ta kai shekara nawa? Sai da ya kai shekara shi kaɗai ya rage. To shi ma ɗin akwai masu bincike suna cewa bayan sun yi duba adilla abubuwa da yawa cewa Aisha lokacin da manzo Allah alaihi salatu wasalam ya zo mata tana shekara 15 alal arjah, ba shekara 9 ba, domin shekara 9 bata balaga ba. Na ɗaya kenan. Na biyu suna cewa a'a, ita ta yi saurin balaga, domin an ci hatta idza balagu annika. Na uku wanda za su ce to ai zai yi kuma baitun nubuwa, annabi ba irin ku ba ne, domin yakan sumbaci matan shi yana azumi, har Aisha ta ce ba irin ku ba ne, shi sha'awa ba ta jan shi, saboda haka zai yi auren karamar yarinya ta zauna gidan shi ma bai sadu da ita ba har sai lokacin da ta me.
Ta'awilat, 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 amma yanzu ba shi muke ba. Abin da aka gane shine yarinya ta yi aure, a aura mata yarinya kafin ta balaga, ko daga balaga ta ɗauki ciki, tana samun wani ciwo. Ciwon nan shi ne ake kiran VVF, vaginovesicular ko vesiculovaginal fistula. Wannan ciwo in ya kama yarinya, abu kawai ɗaya ne fi shi musiba, shine mutuwa. Mutuwa kaɗai ne ta fi shi musiba. Domin mijinta ne farkon da zai gudu, don tana kullum cikin zarni, bai iya zama da ita. In tana ɗaki, ɗakin zarni, ‘yan uwanta ma gudu suke yi. Hmm? To, domin kwankwason yarinyan bai girma ba, wani lokaci sai Allah ya ƙaddara shi mijin yana da ƙaton kai, sai ɗan shi ya zo shi ma da ƙaton kai. In ta zo haihuwa, don ƙaton kan da yaron ya gada daga ƙaton kan uban, sai kaga ta yi sati ɗaya tana naƙuda. Duk wannan naƙudan nan da take yi fa, kan nan yana nan ya haɗa naman mafitsararta da ƙashin, ya haɗa ya danne. Saboda haka da ƙyar in ta haihu, wurin nan daman ya mutu, ba jini bai kaiwa, sai kuma bayan ta mutu sai kuma ta fara yoyon fitsari. To, akwai cutarwa, akwai cutarwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai tsaya ma nan matan ya ga cewa an kare su daga faɗawa cikin wani musiba ba? Shine sunna ko? Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai psychological trauma. Domin fiƙihun su mazan ne da ke son ƙananan matan, ba yarinya 'yar shekara 5, shekara 6, 7, 8, 9, 10. In ka tambaye ta kina son a miki aure, ba wanda za ta ce ina so. Dan bata fara sha'awa ba. Bata fara sha'awa ba. Mijin ne, mu ne fuqahan, mu ne muke sha'awan. Saboda haka fiqihun mu ne ba fiqihun su ba. Kun fahimta? Saboda haka yarinya ya karama aka auren mata ƙato, tana da psychological trauma da damuwa. An sa ta cikin wani yanayi, har zai sa mata phobia, ba ta son a sadu da ita, dan ba ta da sha'awan. Amma shi gashi namijin sai ƙoƙarin biya wa kanshi me yana ji mata ciwo, tana hankuri. Saboda haka Qur'ani da ya ce akwai shekaru sai ta balaga, in ta balaga sha'awa za ta zo, in ta balaga komai Allah ya yi shi lokacin shi ya yi ko? Amma bata balaga ba fa. To, ya za a yi a irin zamanin nan mu kuma Allah ya ba da fikihu, Allah ya ba da fahimta, Allah ya ba da istiqsa, sannan kuma mu zo mu ce eh ya halatta? Ta yaya? Ba sunna muke bi ba, ko ba mu fahimci sunnar ba, ko ba mu fahimce ta ba. Wani bawan Allah a Makka muna can, yarinyar shi shekara 9, shi ma dai an yi sauƙi ma, ɗan shekara 9 zai bayar, zai ba wani aure. Na ce mishi ka bari ta kare karatu ta ɗan balaga. Ya ce a'a, sunna ce. Bawan Allah nan ya bayar da yarinyar nan. Shikenan ba daɗe ba sai gashi an sako ta, mijin ya sake ta.
Muka tambaye shi mene, ya ce wallahi sata take mishi. Wai ta sace mishi riyal 100, kusan riyal 100 takarda ɗaya ce, lokaci tana da kima. Ta sace mishi riyal 100. Na ce ya ka gane? Ya ce ya ɗaga filo inda take kwana, ya ga filo, ya ga alawa da cingam da kayan ciye-ciye na zaƙi. Ba ta da wayo, ba ta san zaƙi, ba ta san daɗin aure ba, abinda kawai ta sani zaƙin alawa ko? Kuma ka san wannan abun yanzu ya yaɗu a cikinmu. Ba za ka sani ba sai ka je ka ga masu VVF. So akwai psychological trauma da yake samun yaran da ba su balaga ba. Duk wanda bai balaga ba aka ce za a aure shi, yana cikin wahala. So a bari su balaga ake cewa. Su balaga. In kuma ana son mace sosai, a bari sai ta kai hatta idza balagun nikaha wa in anastum minhum rushdan. Ku bari sai yarinya ta samu hankalinta, bayan balagan ta samu hankalinta, ta balaga a lokacin da mun karanta a nan, in ta kai wannan rushdi, uba ma bai da ikon ya ce ya aurar da ita dole. To lokacin ake aurar da yarinya, sai ta ji daɗin aure. To me yasa ake so matan su ji daɗin aure? Allah ya ce hunna libasul lakum wa antum. Oh, da mutane sun ɗauka mace haka take kawai, ba ta da ita ma buƙatan tufa da sutura. Tana da shi, tana da sha'awa. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ma mutum in ya je ma iyalin shi ya jira in ya gama nashi, dan maza sun fi riga akan mata ko? To me yasa ake so ya jira? Domin ita mata me? Domin ka zama mata mai tufa na suturta ta ko? Ashe musulunci na son su ma mata a biya musu me? To wannan a biya musu buƙatan kuma a yanzu zamanin nan shi zai haramta a yi wa mace kaciya. Ko ba gane ba? Domin mace da aka yi wa kaciya, anatomy ya nuna ana cire mata wurin abin da ke sa ta samu biyan buƙata da wuri. Kuma shari'a tana son ta biya me? Buƙatarta. Sai ga wasu hadisai sun nuna ja'iz ne fa, makarama ne, ba wai sunna ba, domin bai tabbata Annabi ya yi wa matan shi Fatima, Ummu Kulsum ba a bi musu ba, ba tabbata kuma ya yi ma matan shi ba. Ya ji dai labarin wata mata min al-ansar tana yi, sai ce amma za ta yi kata zurfafa, ta yi sama sama. To amma dai shari'a ta tabbata cewa hunna libasun lakum antum, cewa su ma suna da buƙatan a suturta sha'awarsu. Mace tana buƙatar suturta sha'awarta, kuma manzo Allah ya ce a jira su har sai sun biya buƙatarsu. To sai aka gane yanzu anatomy, in ka cire mata, kai mata wannan kaciya, biyan buƙatar nan ba za ta samu ba. Wasu ba sa samu har abada. Saboda haka wayannan abubuwa guda biyu yanzu za a yi muraja'ar su a fiqihu, shine kuma bin sunna, kuma shine istinbadi, shine kuma na abubuwan zamani wanda yake ya kamata malamai masu fahimtar zamani da abubuwa su fito da shi, domin cutarwa da yake yi ga al'umma, shine auren yarinya kafin ta balaga da kuma yi ma mata kaciya. Allah ya shirya da mu.
18 zuwa 20.
18, 20, 21, har 25 duka ta balaga, ta girma, ta ƙoshi. Eh? Eh. Hatta idza balagun nikah su aitam.
Haila da mafarki.
Eh.
Su ne guda biyu.
Eh.
Suka fara haila ko mafarki? Namiji ya fara mafarki.
Namiji ya yi mafalki, mace kuma ta haila.
Baya ko wanda ke haila malam shekara 9.
Ta balaga shekara 9.
Haila.
To, in ta yi shekara 9 za a iya kera.
Eh? Ba ta raƙudi. Ai duk macen da ta fara haila ta kai a take ta, ko ku ba haka ba?
Ta kai, amma dai akan kalla ta yi kankanta.
Eh, ta yi kankanta. Eh. Ni za ku gane wani abu, abinda muke magana biyu. Annikah da wat'i. Annikah da wata. Abinda muke hanawa shine kada a taki mace tana ƙaramar yarinya. Yanzu abinda muke karanta a fiqhun nan fa, shin macen da miji ya ba ta zaɓi khiyar ko ya ba ta mallaka tamlik na saki, ƴar ƙarama kafin ta zama mumayyaza, shin in ta zaɓi kanta nan yayi ko bai yi ba?
Kafin ta zama mai yaza bai yi ba.
Eh. A'a, ashe kenan ana auren ko? To shine muke so mu hana. Eh.
Shi girman ƴa mace ya danganta da society da
Da society da genetic da kuma irin mutanen.
Wanda wani lokaci za ka ga yarinya ce ƙarama a zahiri, ta girma ta saboda irin yanayin su. Amma kamar mu nan Afirka da sauransu, ga in yarinya ƙarama ce, ƙarama ce, haka dai.
Wato a misali ne kamar kaza agric da kaza gida. Ko? Wacce ƴar ƙarama siririya, wacce kuma me? Mun nan kaza wata sati 6. In ka ga ƴar sati 6 ta ƙosa ta yi komai ko? Wacce kuma fa sai ta shekara.
Amma wacce ta yi kwari ma.
Eh. A tanwir wa tahwil, eh. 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 Ka san shi mu'asir min al-mu'asirin da shi sai Qutb. Dole tafsiri irin wayan abubuwa canja dole. Kada mu riƙe abin nan, sannan mu bar ƴaƴan nan namu mata su girma, su yi wayo, su fahimta, sannan kuma su zaɓi wanda suke so. Kun ga mun karanta a mazhab fa, namiji na iya aurar da ɗiyar shi amma kafin ta kai rushd. Har muka ce rushd nan akan yadda suka bayyana kamar wadda ta ƙare sakandare ko? Allah ya shirya da mu. A ai sura kaɗan mu ƙare wannan babin. Wa mata ko tuta ko? Walau at-tafwid li ghayriha. Walau at-tafwid li ghayriha. Maimakon mutum ya mallaka ma matar shi saki ko ya ba ta zaɓi, zai iya cewa wane, igiyar auren da ke hannuna na mallaka maka, kai ɗin nan in kana so ka sake ta. Kamar misali, babanta ya dame ka ko uwarta ta dame ka, sai ka ce to hajiya, na mallaka miki sakin. Ka me ka huta ko? Ligairiha. Wa hal lahu azl wakilihi? Nan wakil ba ana nufin wakilin farko ba, dan wannan ya juz. Wanda ka mallaka ma ko wanda ka ba zaɓi banda ba ita ba, shin kana iya azl ka ce ka ƙwace? Aula ne, magana biyu. Walahu an-nazru, wannan wakilin nan da aka mallaka ma ko aka bashi zaɓi, yana da shi ma haƙƙin a bashi lokaci kamar yadda ake bata haƙƙin lokaci ta duba ta gani za ta zaɓi kanta ko ba za ta zaɓi kanta ba, haka nan wakilin shi ma. Wasara kahiya, saboda haka ya zama kamar ita. To in hadara hadirun wa lam yushhid bi biqa'ihi ko? A ta ta ta. In hadara aw kana ghaiban qariban. To in ya kasance hadara yana nan shi wanda aka ba wakili, aw kana ghaiban ghaibatan qaribatan, ko baya nan kusa kaman kwana 2, kal yawmaini la akthar, amma kai wuce kwana 2 yana nan tare da wakilcin. In yana nan wakilcin na hannun shi. In kai baya nan kwana 1 2 ba komai, zai ce zan je Abuja kwana 1 2 zan dawo, yana nan wakili. Ko zan je Zaria kwana 1 2, yana nan wakili. Amma ya ce a'a zan tafi umra, za ce a'a Wakilcin nan da aka baka ya yanke, domin za ka yi kwanaki fiye da kwana 2. Falaha, sai ya koma wannan tafwid din, sai ya koma zuwa gare ta. Illa an tumakkina min nafsiha, shi ma din in ta bayar da kanta kuma, to wannan babu wannan tawkili. Aw yaghiba hadirun wa lam yushhid bi biqa'ihi, ko wanda aka bashi wakilci shikenan sai ya tafi shi, walam yushhid, kuma bai ba da shaidan cewa fa wakilcin na hannuna ba, bi biqa'i yana nan hannun shi. Fa in ashhada fa fi biqa'ihi bi yadihi aw yantaqilu lizawjati qawlani. To amma in ya ba da shaidan cewa wani ya bani wakilci amma zan yi tafiya, to shin zai wanzu a hannun shi ko zai koma zuwa matar? Qaulani, magana biyu wurin malamai. Wa in mallaka rajulaini, wannan mutane biyu ne ya ce na mallaka muku, namiji ne ya ce ma mutane biyu, mazaje biyu, na mallaka muku sakin matar shi. Falaysa li ahadihima alqada'u illa an yakuna rasulaini, rasulaini ko? To mutane biyu ne ya kira ya ce to na mallaka muku, wani mutum ne kira mutane biyu ya ce na mallaka muku sakin matar shi, ba na mallaka muku, na aike ku cewa ba ya mallaka musu cewa su je su saki matar. To ɗaya ba zai iya zuwa ya sake ba tunda su biyu mallakawa, sai suna tare su je su ce to wane ya mallaka muna sakin ki, to mun sake ki, sake ɗaya ko biyu ko uku daidai yadda mallaka musu. Amma ɗayan su ya je ya sauri ya ce na sake ki ba, a sai su tare. Nan ne maganan tauki. Wa faslu. Wa alaikum assalam. Eh? In an ba ta zaɓi takhyir, ai saki ne, saki ne baƙi ne. Ma'ana ba zai iya sake mai da ita ba sai an sake wani aure.
Akwai sakataren ɗan Fodiyo da Allah ya rasuwa.
Wannan bawan Allah da Allah ya karɓi ran shi, Allah maɗaukakin sarki muke roƙo Allah ya gafarta masa ayyukan shi na alkhairi da yayi, Allah maɗaukakin sarki ya karɓe su. Mu kuma da muka rage muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwar mu muna masu imani. Waɗanda ba su da lafiya a cikin mu Allah ya ba su lafiya. Wanda suke da buƙatu na alkhairi Allah muna roƙon sa ya biya masu buƙatun su. Ko malam muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa nisan kwana mai amfani. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.